Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Abin da Sule Lamiɗo ya wa Profesa Isa Ali Pantami bai dace ba bayan ziyarar da ya kai masa har gida a ofishinsa. Yanzu yanzu Sheikh Sani Isa ya zazzafan martani kan abin da Sule Lamiɗo ya wa Isa Ali Pantami. Inda Sheikh Sani Isan ya yi zazzafan martani kuma mawa ga yaran Profesa Isa Ali Pantamin, inda ya ce, shin malamai kaɗai kuka raina idan suka yi wa Profesa Isa Ali Pantami martani kuke mayar masu da martani, ko kuma me 'yan siyasa kuke mutuntawa? Amma kamata ya a ce kun mayar wa Sule Lamiɗo zazzafan martani kan abin da yawa mai gidan naku, wato Profesa Isa Ali Pantami. Idan ba ku manta ba, a kwanaki 4 da suka gabata, Profesa Isa Ali Pantami ya kai wa Sule Lamiɗo ziyara. Bayan gama jawabin Profesa Isa Ali Pantamin, Sule Lamiɗo ya yi wani martani, inda idan ba ku manta ba a shekarun baya, ga duk ɗan shekara 20 zuwa 25 ya san Profesa Isa Ali Pantami baya jam'iyyar PDP. A taƙaice ma dai a lokacin yana zazzafan martani kan siyasar ita kanta. Inda Sule Lamiɗo bai manta wannan furcin da Profesa Isa Ali Pantami ya dinga yi wa jam'iyyar PDP a wancan time ɗin ba, inda a yanzu bayan da ya kai masa ziyara ya masa martani akan cewar ya manta cewar, ko in ce ya yi gugar zana kan abin da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi masa a shekarun baya, ma'ana dai bai manta abin da Profesa Isa Ali Pantamin ya a baya ba. Inda a yanzu Sheikh Sani Isa ya yi martani kan abubuwan da ke faruwa, ko kuma in ce kan abin da Sule Lamiɗon ya yi, inda Sheikh Sani Isa ya martani da cewar shin ba kafirar bace a wancan lokacin? Domin kuwa PDP, ko in ce shugabannin PDP, sun yi abubuwan da ya kamata a kira su da kafiran, kamar yadda Profesa Isa Ali Pantamin ya a baya. Inda Sheikh Sani Isa ya jefa wa yaran Profesa Isa Ali Pantami ƙalubale, ko kuma in ce tambayoyi. Bari an saka muku zazzafan martanin da Sheikh Sani Isa ya mayar wa yaran Profesa Isa Ali Pantami martani da kuma abin da ya ce game da abin da Sule Lamiɗon ya faɗa. Ga furucin nasa ku ji ku saurara.
Abin da ya faru tsakanin Alhaji Sule Lamido da Malam Isa Aliyu Pantami, abin da ya sa na da wannan maganar, a zan yi tambayoyi ne ga su yaran Malam Pantami, tunda akan Pantami suna zagin malamai, mun ce musu ba daidai bane. To sai yau gashi wani ya kalli Pantami ɗin a gabansa, ba wai a bayan kyamara ba, ba daga wani masallaci ba. Pantami ya ɗau kafa ya kai ziyara ta girmamawa falon Sule Lamido. Amma Sule Lamido a matsayinsa na ɗan siyasa, tunda dama 'yan siyasa ba su fiye jin kunya ba, bai ji kunyar Pantami ba, bai ji kunyar mutanen da suka zo tare da Pantami bai kalli Pantami ya gaya masa abin da ya faɗa masa, ya bayan masa da martani mai zafi dangane da abin da Pantami ya faɗa. To da farko, kafin ne muku waɗannan tambayoyin, bara in shiga muku faɗa. Sule Lamido da ya ce wa Pantami ya ce PDP alkafira a wancan lokacin, to mu ga saƙon mu ga Sule Lamido. Gaskiya ne, kamar yadda Pantami ya faɗa, PDP kafira a wancan lokacin, PDP kafira ce, ba musulma bace ba. In ma a yanzu ana ganin ta musulunta, to a wancan lokacin kafira ce, domin su a ciki irin su Jonathan ne, irin Kukusu Sule. In Sule Lamido bai manta ba, a lokacin ne yana PDP aka zo ana maganar shari'ar musulunci, Sule Lamido yayi ɓatanci ga shari'a. Ina jin in ban manta abin da Sule Lamido ya faɗa ba a wancan lokacin, saboda PDP na kai musu, Sule Lamido ya ce musulmai da suke dagewa a shari'ar musulunci gani suke kamar za su samu sauƙi in an yi shari'a din. Sule Lamido ya faɗi wannan kalmar. Har ma ina jin in ban manta ba, mutane suka sa wa gidanka wuta, mutane suka kora gidan Sule Lamido saboda wannan furucin da Sule Lamido yi da abubuwa waɗanda suke masu muni, waɗanda a wancan lokacin irin maganganu da irin abubuwan da su Atiku Abubakar suka dinga faɗa, waɗanda suke maganganu ne kamar yadda wani mai magana da yawun Atiku Abubakar a wancan lokacin da ya Sule Lamido yake maganar wannan PDP, wani mai magana da yawun Atiku Abubakar ya fito ya ce saboda an jefi su Atiku Abubakar a garin Kano, ya fito ya ce irin jifan da aka yi wa su Atiku a Kano irin jifa ne wanda aka yi wa Annabi a Ɗa'ifa. Ya kamanta mutanen Kano da Ɗa'ifa, ya kamanta Alhaji Atiku Abubakar da Annabi. A wancan lokacin aka yi haka. Har Malam Jafar ya lakca mai zafi, ya ce Atiku sai ya fito ya barranta da wannan In ba haka ba, Atiku ya bar musulunci, wancan ya bar musulunci, domin an kamanta shi da Annabi ya yi shiru. Yan PDP babu irin kalmomi da ba su yi amfani da su ba a lokacin da PDP din da take kai muku. A lokacin gwamnan Kano na PDP ne, shi ma ya fito ya faɗi wata magana, aka ci mutuncin Annabi a Denmark. Gwamnan Kano na lokacin, ba sai na kama sunansa ba, ya fito da mutanen Kano suka fito za su yi zanga-zanga kan abin da aka yi a Denmark. Ya ce akan wani mutum Annabi ya gaya wannan kalmar, ya ce ba za su yadda a ɗaga musu, a tayar musu da hankali a garin Kano ba. Duka fa waɗannan kalaman kaɗan kenan daga cikin kalaman da NPDP suka faɗa wancan lokacin. Sule Lamido, in ka manta mutuna maka. Saboda haka ga kashe-kashe, ga Boko Haram, kashe mutane da ake, wanda Andrew Azazi, wanda ina jin in ban manta ba shine mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren security, shine National Security Advisor, Azazi ya fito ya ce kashe-kashen da ake PDP ce, ba in ji mu ba, in ji NPDP. So Azazi suka faɗa a wancan lokacin. Shi yasa mu ake tunanin abinda Azazi ya faɗa ne ya jawo aka kashe shi, haka waɗansu suke zargi. Saboda haka irin abubuwa da PDP ta a wancan lokacin, da ku su Sule Lamido da kuke cikin PDP kuke sakin baki kan abin da ya shafi addini, in an ce mata kafira daidai aka yi, ba wani kuskure da aka yi. Saboda haka tunda kai kayi tashin tashi na mu maka a wancan lokacin, me ba ku yi ba? Menene ba ku faɗa ba? Saboda haka abin da ya faru ya faru, aka zo aka faɗi waccan maganar. Amma a yau Sule Lamido kai ne zaka taso da wannan. To in za a yi tashin tashi na fa, waccan kalmar da aka faɗa a PDP a wancan lokacin, wallahi yana nan yana kanta, domin ai ba musulman bace dama, demokuraɗiyya ce, demokuraɗiyya musulma ce totalin ta ma, ba jam'iyyun ba, duka duka tsari ne na kafirci, tsari ne na ƙarya, tsari ne na tsagutanci. Shi har zaka zo ka ce ka kalli wani ka dinga gaya masa wannan magana, wannan ai ba daidai bane ba. Sannan sai tambayoyi ga ku mutanen Pantami din ku. Tambaya ta farko, shin me yasa Sule Lamido shi har yanzu ba ku mayar masa da martani ba kamar yadda kuke mayarwa da ko da mutum malami ne in ya taɓa Pantami kuke zagin sa? Me yasa? Tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu, ko Sule Lamido shekarunsa ne suka tsallake na sauran waɗanda kuke ciwo mutunci in sun taɓa Pantami? Idan shekarunsa ne, dama abin naku akwai shekaru a ciki, ba ruwanku da kiman mutum da darajarsa, ko da malamin addini dan ya taɓa Pantami ba ku ɗaga masa kafa. Amma yau kun ɗaga Sule Lamido kafa saboda shi Sule Lamido kuna ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda su za su ba ku mulki. A yabta guna inda humul izza, a gurin su Sule Lamido ne kuke neman mulki. To ku sani, kamar yadda shi Pantamin ya sani kuma kun sani, fa innal izzata lillahi jami'a, izza na gurin Allah gaba ɗaya, domin shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Allah shi ke bada mulki. Su Sule Lamido, idan Sule Lamido ya ci fuskar wanda kuke karewa kuka kasa mayar da martani, saboda haka Sule Lamido ba zai iya baku mulki ba. Shekarunsa kuka duba? Shine tambaya ta biyu. Ba ku yi masa ba? Ko dan shi ba malamin addini bane? Inda malamin addini ne faɗa wannan, ayo za ku ƙyale shi ba. Domin irin wannan abin da Sule Lamido ya faɗa fa, akwai wani ya taɓa faɗarsa, shugaban jam'iyya ina jin na Gombe, a gaban Pantami ɗin ya taɓa faɗa masa maganganu baƙaƙe, amma shi ma ba ku mai masa da martani ba. Ko a tafiyar ku ɗan siyasa na da damar ya faɗa Pantami abin da ya ga dama. In dai mutum ɗan siyasa ne, ko zagin Pantami yan irin su Lamido ne, babu komai a kansa. Amma in malamin addini ne, za ku ci masa mutunci. Wannan su ne tambayoyi na guda huɗu, ina jin in ban manta ba. Na farko, me yasa ba ku mai wa da Lamido martani ba? Na biyu, ko shekarunsa ne suka sa ba ku mayar masa da martani ba? Na uku, ko dan ba malamin addini ba ne? Na huɗu, ko kuwa in mutum ɗan siyasa ne, duk irin maganar da ya gaya muku ba ku mayar masa da martani saboda kuna sa rai shi ne zai ba ku mulki ko su ne za su ba ku mulki? Waɗannan su ne tambayoyi na guda huɗu. Kar ku manta da ayar Allah ta cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan saƙon yana ɗauke da abubuwa guda biyu, da tambayoyin da na muku da kuma shigar muku faɗa da nai, saboda Sule Lamido ya lakacewa mai gidan.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin, ko kuma in ce kun ji martanin Sheikh Sani Isan kan abin da Profesa Isa Ali Pantamin ya faɗa a wancan lokacin da kuma abin da Sule Lamiɗon ya faɗa masa bayan ya kai masa ziyara, inda Sheikh Sani Isan ya magantu game da yaran Profesa Isa Ali Pantamin, sannan kuma ya bayyana cewa ai kafircin suka yi a wancan time ɗin. Babu wanda bai san kafircin PDP da suka yi ba a wancan shekarun bayan.
Inda Sheikh Sani Isan ya magantu dai kamar yadda kuka ji. Shin me za ku ce akan wannan furucin nasa? Muna so mu ji naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.